Ga manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan huɗuba ta mu ta yau tana magana ne akan abin da ya shafi mu'amala tsakanin mata da miji, zamantakewa. Na takaita huɗubar ɗin da harshen Larabci saboda mafiya masu sauraron huɗuban mai yiwuwa ko za su samu abin da huɗubar ta kunsa ko mafi yawancin abin da ta kunsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shige mana gaba. Ya ku bayan Allah, saki a musulunci halal ne, sannan ya zo ga ƙur'ani da kuma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da ijma'i halattar saki. Sai dai Allah subhanahu wataala ya ce saki so biyu kawai ake yi. Sakin da ake iya kome ciki so biyu ake yi, in ya kai ga uku babu kome. Allah ce saki so biyu ake yi, ko a riƙi matan nan a kyautata musu, ko matar a riƙe ta da kyautatawa, ko a sallame ta a sake ta. Sannan aka zo sakin a kyautata mata. Kar a yi sakin matsiyaciya, yar matsiyata, yar kazan uba, yar kaza kaza, tattara kayanki. Kar kai haka. Mafi yawanci musibar da muke fadawa ciki, sai mu saki matan mu ce su kwashe kayansu. Dama can baka shiri da findunta ko goggonta ko ma babbanta, da ƙyar baban ya danne aka yi auren, ko ma baban ne jigon baya son auren, da ƙyar kanin sai ya danne shi aka yi auren. To yanzu ka sa ta kwashe kayanta, ya za a yi ta dawo gidanka? Matsala ya samu, sai Allah sai ya jarabce ka da sonta. In ka kaninta ma kamar za ka dunkusa ka gaishe shi, zan ya kai labari ka zama mutumin kirki, billantana kuma ka ga yayanta ko babbanta ko makamancin haka. In aka ƙetare hukuncin Allah, to Allah sai ya jarabci mutum. Ya ce ku bar su a cikin ɗakunansu su yi idda, kar ku fitar, la tukhrijuhunna min buyutihinna, kar ku fitar da matan nan daga cikin gidajen ku in kuka sake. Allah ya ambaci ma gidajen su, ɗakunan su. La tukhrijuhunna min buyut, kai ka gina ba, kai kai komai, amma sai Allah ya ambaci ɗakin da cewa kar ku fitar da su daga cikin ɗakunan su. Kamar ka ce Allah me yasa ya ce la tadri la Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Mai yiwa Allah ya sake sabar da sabon soyayya tsakanin ku, baka sani ba. To gashi ka kore ta tafi, baba ya zanna ƙofar gida ce sai ya gajar ƙasa, ko babbanta ya ce sai ya gajar ƙasa kamin ta koma. To a kiyaye, Allah ya tsare. Sai dai hukuncin sakin yana canzawa da canjin da yanayin irin halin da aka saki mace da shi. Wani lokaci hukuncin yana zama, sakin na zama haramun. In aka yi saki na bidiya, lokaci guda ya ce mata ya mata 1000, sai me zai faru? Ya mata 1000, ko ya ce mata ya mata 100, ya haɗa da ashar ma. In aka zo irin wannan sai a hora shi, a ce sakin ya tabbata. Ya yi gabar ya yi yamma, a ce sakin ya tabbata. Kar a taimake shi a ce so nawa ka taɓa yi. A hora shi da haka, gobe aka sake bashi wata ya ba zai sake haka ba. Yakan zama kuma makaruhi, abin kyama, ko da shari'a ba za ta yi komai a kai ba, amma dai ka aikata abin da ya zama babu daɗi a shari'ance, shari'a ba ta son sa. Wato in aka aukar da sakin nan babu wani dalili, haka kawai kace ka sake ta. To a wannan lokacin kuma da kace ka sake ta, ko fa gida ka bata, ko mota ka siya ka danka mata ki, sai ka ji ta fita ranka, sai ka ce wance na sake ki, to haramun ne ka kwaci motar nan.